Iyaye, mu ji tsoron Allah. Haihuwa fa amana ce. Don Allah a daina irin waɗannan ababe a biki. Don Allah a daina. Don Allah mu daina yin su, ba su da amfani. Suna gayyato fushin Allah a cikin society. A zo a yi ta rawa maza da mata, ana biki, ana pre-wedding picture, ana watsa su. Namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali. Don Allah iyaye, mu ji tsoron Allah, mu saka ido akan wannan. Allah zai tambaye mu. Addinin mu baya rabuwa da kunya a cikinsa. Babu yadda za a yi karaba addinin musulunci da kunya. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ce mana yayi: "Innal haya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1959. Yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje ɗaya. Mu ji maganan nan: da imani da kunya suna gwame waje ɗaya ne, ba a raba su. Hassan da Usaini ne, ba ka raba su. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare shi a zuciyar mutum, to ɗayan baya zama, zai gudu. In aka zara kunya a zuciyar mace budurwa, to imani ya ba zuciyar, ji manzon Allah. In saurayi ya zama bayi da kunya, to imani ba zai zauna ba, imani zai tafi abunsa. Ishi imani bai zama wurin da babu kunya. Sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani. Duk inda aka zare maka imani, kunya ta tafi. Duk inda aka zara kunya, imani tafiya yake, baya zama a zuciyar.